Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma ya ce a'adharallahu ila mri'in akhara ajalahu hatta ballagahu 60 sana. Allah ya gama yanke hanzari kwata-kwata ma duk wanda ya jinkirtar mishi da rayuwar shi har ya kai shekara 60. Idan mutum ya shekara 60 a duniya, Allah ba zai karɓi wani excuse a gunsa ba. Allah ba zai karɓi wani hanzari da zai bayar a gaba ga Allah ba. Dukka dinga tuna wannan. Na farko za a tambaye ka rayuwarka a mai ta ƙare. Na biyu ka tuna rayuwar nan shekara nawa ne, nawa ka ci, nawa kake tsammanin ya rage. Sannan ka tuna kuma duk wanda ya shekara 60 ba dama ya ba da hanzari a gaba ga Allah ranar alkiyama. Ashe abin da ya dace shiri da tanadi. Malam wallahi shiri da tanadi. Shiri da tanadi. Ka tsaya ma gaskiya. Ka tsaya ma addininka. Ka tsaya ma shirin haɗuwa da Allah. Ka yi tanadi mai kyau na haɗuwa da Allah. Ka yi tambayoyin nan wa kanka kuma ka ba ma kanka amsa don za a maka. Ko ka san amsan ko baka sani ba, wannan kai ta shafa. Za a tambaye ka, za a tambaye ka. Ka tashi ka nemi sani game da waye Ubangijinka, waye mahaliccinka, waɗansu hakkoki yake da su a kanka, hakkokin nan ka sauke su ko baka sauke su ba. A bisa wani tsari kake rayuwa, a bisa wani tsari kake gudanar da addininka. Kana bin koyarwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne ko kuma kana bin koyarwan waninsa? Ka tsaya ka tantance makanka hanya. Duk yadda kake so ka bi Allah, duk yadda kake so ka bauta ma Allah, sai ka san yaya za ka yi bautar kafin ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah. Ka tashi idon ka ya buɗe. Wani bawan Allah sun samu hatsari, ya je kaɗe waɗansu mutane suka rasu. Sai suka zo suna tambaya akan hukuncin kafara. To yanzu mutane biyu da ya kaɗe, azumin 60-60 ɗin biyu zai yi ko kuma a'a 61 zai yi? Wannan ake ta kai kawo a kai. Na ce mishi, kai abin da ya dame ka maganan azumi, kai baka lura mutanen nan ka kai su kabari ba su shirya ma haka ba. Mutum ya fito kawai zai tafi shagonsa, ka kwashe shi ka kai shi kai kana in shi za a ta da shi a ce ya yi azumi 1000 a bar shi zai yi. Ya da ka kwashi mutum ya fito zai je ya yi cefane ko zai tafi shagonsa ko zai tafi wani hidimansa, kawai ka haɗa shi da al'amarin kabari kuma ka zo kai kana nuna azumi ya dame ka. Kai yanzu in an ce a kai ka wadda ya kai kan yi azumi miliyan, kai da ka yadda? Ba za ka yadda ba. Allah ya sa kuma sun shirya makabarin kafin haka. Shiryawa ake, shiri ake ma al'amarin, shiri ake ma al'amarin. Tsayuwan daka za ka yi don ganin ka kyautata halayenka, ɗabi'unka, wadda ya dace kake yi ko wadda bai dace ba, duka waɗannan suna cikin abin da za a tambaye ka. Gaskiyarka, rashin gaskiyarka. Saboda haka rayuwarka ka yi ƙoƙari ka ribace ta. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ajiye wani mutum yana mishi wa'azi. Daga cikin abubuwan da ya gaya mishi sai ya ce mishi, igtanim khamsan qabla khamsin. Annabi ya ce ka ribata, ka ganimanta, ka mori Waɗansu abubuwa biyar kafin biyar su cin maka. Daga ciki Annabi ya ce mishi hayataka qabla mautik. Annabi ya ce ka mori rayuwarka, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka. Kaga yayi daidai da wannan tambaya da za a yi wa bawa. Hayataka qabla mautik, rayuwarka kafin mutuwarka. Zaka mutu, zaka mutu. Wace hanya zaka bi ka mori wannan rayuwar, ka amfani wannan rayuwar? Shine ka tsaya akan abin da ya dace. Mutuwa iri-iri mutane suke yi. Allah ya ba da labarin waɗanda mala'iku suke zuwa karɓar rayukansu. Waɗansu sun mutu a mummunar ɗabi'a, waɗansu sun mutu akan kafirci, waɗansu sun mutu akan sabon Allah, waɗansu sun mutu marowata ne. Kowa lokacin da za a tatsi ransa zai roƙi Allah hanzari a bashi dama don ya gyara. Allah ya ce mishi a'a, ba yanzu ne lokacin gyarawa ba. Hayataka qabla mautik. To idan kana tuna wannan, idan kana tuna wannan, Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka game da rayuwarka a me ka ƙarar da ita. To kaga shiri ya rage wa kanka. In ka ga dama ka je ka yi ta buga sunuka. In ka ga dama ka je ka kama karatun Alkur'ani da koyon Alkur'ani. In ka ga dama duk hanyar da ka ga kullun ya amalu ala shakilati. Allah ce kowa ya dubi hanyar da ta dace da shi ya je ya yi. Idan ka ga rayuwar nan hanyar da ka ɗauka shine harkan comedy, ka je kai kayanka, je kai kayanka. Amma dai ka sani ita rayuwar kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an tsayi da kai a gaban Allah ba za ka bar gaban Allah ba sai ya tambaye ka akan me ka gudanar da rayuwarka, akan me ka karar da rayuwarka. Kaga tun da kai kana nishadantar da mutane ne sai ka mishi bayani, aikinka shine nishadantar da mutane. Haka ne. Wannan tambaya da za a maka ba wadda zai zo ya amsa maka, kai da ka amsa. ‘Ya'yanka ba za su amsa maka ba, mijinki ba zai amsa miki ba, matarka ba za ta amsa maka ba, iyayenka ba za su amsa maka ba, masoyanka ba za su amsa ma ba. Kowane mutum shi kaɗai za a tsayar a tambaye shi game da waɗannan tambayoyi da za a mishi, kuma shi zai ba da amsa wa Allah subhanahu wa ta'ala. An umrihi fi ma'afnahu, za a tambaye shi game da rayuwarsa, a me ya karar da rayuwar. Allah zai ce maka ya baka shekara 40 a duniya, ko 45, ko 30, ko 35, 20, ko 25, gwargwadon abin da ya baka. Sai ce ka mishi bayani a me ka karar da waɗannan shekaru, sai ka mishi bayani. Saboda kar ka yaudari kanka da wani calculation, wannan shine abin da za a tambaye ka. Duk amsar da ka bayar in ba ita bace ta dace ka gudanar da rayuwarka, ba za a saurare ka ba.